Hukumar shige da fice ta jihar Kano ta fara ta sake mahalarta ɗaukar hoton sallah a garin Kano zuwa gida. Hakan na zuwa ne bayan bizan da hukumar ta ba su na sauke faralin bana ya ƙare a daren jiya. Sai dai sakamakon ƙarancin mai a motocin jigila a jihar, hukumar ta amince mahalarta za su iya kai ziyara masarautar Bichi, Rano da Ƙaraye, yayin da jigila zai ci gaba a gobe kamar yadda aka tsara. Rahotanni da ke fitowa daga garin Kaduna na bayyana cewa maganin ƙwalama ya fara ƙaranci a manya da ƙananan cibiyoyin taɓa-kalashe a garin Kaduna. Magajiyar ƙwalamar Kaduna ta bayyana wa Hausa Guy cewa ƙarancin ya faru ne sakamakon yawan kisan gillan da aka yi wa kaji a gidajen jama'a a sassa daban-daban na jihar. Ƙosai da koko a ƙofar mata a garin Kano sun lashi takobin cika wata mata burinta na tara kuɗi a duniya. Ƙosai dai ta yaba da yadda matar ta ƙara musu farin jini wajen jama'a a ranar sallah. Haka shi ma koko ya jinjina wa matan na ƙarfin halin nema a ranar Idi. A baya ma dai an sha ganin matan Kano na sana'ar tuwo da miya a filin Arfa na ƙasar Saudiyya. Kwamitin kula da wanka da kwalliyar gayu a Abujan Najeriya ta baiwa BKK lambar yabo a shagon su da ke Busy Mart Plaza. BKK dai na gaba-gaba wajen fito da wankan maza da hula a garin Abuja. Ko a sallar bana ma dai hulunan BKK sun taka rawa wajen cusa ƙaunar wankan maza a zuciyar matan garin Abuja. BKK dai sun ƙware da kawowa da kuma ƙera huluna ta ɗai-ta ɗai har da kalan kafi gwamna a Najeriya. Bayan fata, taron addu'a da zaman jira, a ƙarshe dai farin cikin jama'ar ƙaramar hukumar Mai Gatarin jihar Jigawa ya bayyana. Honorable Tijjani Abdullahi Ɗankwambo ya shiga takara. A yanzu kuma ji da kallo ya koma kan masu riƙe da matankaɗi da rariyan tace ɗan takara a cikin jam'iyya. Sai dai tuni ana ta murnar mutunci da zumuncin Tijjani Abdullahi Ɗankwambo ya daɗe da kafuwa a zuciyar delegate da suka fito daga ƙaramar hukumar Mai Gatarin na jihar Jigawa. Labaran kenan, na barku haka sai kuma gobe.